Masu kallon mu, barkanmu da haka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu ta Vikra Multimedia TV da ke kan yanar gizo a platform na YouTube. Kamar kullum, yau wannan shiri namu za mu yi ta ne da wani fitaccen ɗan siyasa kuma gogagge a fannin siyasan jihar Nasarawa, wanda aka dama da su jiya, yau aka dama da su, ake kuma damawa. A wannan babban bako namu ba wani ba ne, shine Prince Abdullahi Attajiri, coordinator na Injiniya AA Sule na wannan yanki a jihar Nasarawa. Ranka shi daɗe, barka da zuwa.
Barkan ka dai, ɗan jarida.
Ko da yake a wannan shiri namu yau ba ma buƙatar mu tallata cewa wane ne kai, menene tarihin ka, tun da kai ba boyayye ba ne a siyasar jihar Nasarawa. Zan fara ne da tambayar ka da cewa a baya ka yi hulɗa da wasu 'yan siyasu, ta kama tun daga 'yan takarar gwamna, sanata zuwa sama. To, a waɗannan 'yan siyasa suna nan ba ba sa nan ba, amma wannan karo sai ka canja tafiyar, yau da AA Sule kake gwagwarmayar ka. Ga har Allah ya sa kai ne coordinator sa a wannan yanki. Ko menene dalilin haka?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar da ka sani, ita siyasa da farko ka shiga tafiyar da kake ganin za a kai ga nasara. Kuma shi ɗan takara kakan Allah ya baka ƙwaƙwalwa da basira ka gane abu mai kyau, gane abu mara kyau. Dalilin sa Allah ya yi mu bambanta mu da dabbobi kenan. In ka ce a baka san mutumin kirki ko baka san mutumin banza ba, to ka yi aiki da gangan. Ni abin da ya sa na ɗauki Injiniya AA Sule saboda mutum ne mai tausayi ƙwarai da gaske. Ina tare da shi fiye da shekara 15 yanzu. A duk lokacin da ya kamata, a matsayin shi na mutumin da Allah ya wadata, duk lokacin da ya kamata ya tuna ka, ya tunanin ka cancanci kyautatawa, ba sai ka je ka yi magana ba, kana zaune za ka gani ya ce ga saƙo na inji Injiniya AA Sule. Irin wayannan mutane su ne mutanen da ya kamata a zaƙulo ma wannan jiha. Kuma mutum ne wanda a sanin da na mishi, har rantsuwa zan iya yi da Allah, ba ɗan wawa ba ne, ba ɗan handama ba ne, ba ɗan babakere ba ne. Shi in Allah ya so, abin da aka ɗauke shi aiki ake biyan sa haƙƙinsa, to a nan yakan tsaya. Baya da muzugu da dukiyar al'umma, kuma bai taɓa aiki a wani ma'aikata a sani na a ce wannan ma'aikatan ta kore shi ba ne don rashin jajircewa ko don rashin amana. A'a, sai dai lokacin aikin shi ya yi, ya ƙare, ya kammala aikin shi, ya bar wurin cikin girma da arziki. So tun da ya aiki dai, na tabbatar maka yakan bar wurin ne da san barka.
Ma'ana, in na fahimce ka, abin da ya karkata akalarka zuwa gurin AA Sule, mutum ne da ke da riƙon amana.
Sosai.
Kuma mutumin da ke da jajircewa da kulawa akan abin da ya sa a gaba.
Haka ne.
Gaskiya ne. Da fatan masu kallon mu kuna fahimtar jawabin mai girma coordinator na AA Sule na wannan yanki na Nasarawa ta Yamma. Da ranka shi daɗe, menene dalilin da kuke ganin ya dace ku tallata shi Injiniya AA Sule a wannan jiha, duk da cewa akwai mazaje da dama?
To, kamar yadda na faɗa maka, mutum ne mai tausayi kuma mai kishin jama'arsa. Kaga a yanzu zan faɗa maka yana aiki ne a Lagos, amma zai wuya in wannan satin bai zo gida ba. Tun bai fito ma ya ce ma jama'a yana da sha'awar neman wani takara ba. Amma idan wannan sati bai zo ya ga jama'an shi a gida ba, in Allah ya yarda satin sama zai zo ya ga jama'an shi a gida. To kaga mutum da yake son jihar shi haka a zuciyar shi, mutum da kuma yake da ilimi da basira na ciyar da jihar shi gaba. Dama da ya samu a wannan kamfanin Dangote kawai, to ina son tabbatar maka ba wata ƙaramar hukumar da za ta ce ba ta ɗanɗana ko ba ta ji daɗin ofis ɗin Injiniya AA Sule ba. In ba baka aiki ba, an ba ɗanka. Kuma ka duba wata masana'anta da aka kawo jihar Nasarawa wanda za a zuba biliyoyin naira, wanda mutanen matasa da Dattijai ma, dai kana da ilimi, kana da basira, za ka samu aiki a wannan wuri daga tafiyansa. Kuma hakika kamar na faɗa maka, shi ne na Sule, wato mutum ne mai wadatar zuci. Ba zai zo ya kwashe dukiyan jihar mu ya ce daga shi sai iyalansa ba. Kuma bai ɗauki, in ka lura yanayinsa ma, shi ba abin duniya ba ne damuwarsa. Tausayin jama'a, yadda zai taimaka ya ga jama'a sun ci gaba, jihar shi ta ci gaba, wannan ne ya sa a gaba. In ka dubi rayuwar Sule, ko kai in ka zauna da shi, ɗan jarida, ina tabbatar maka za ka so shi. Ba za ka yi wata wata ba wurin tunanin ka zaɓi mutum irin wannan. A wannan jiha dai, Allah na tuba, baya ga wannan gwamnati mai ci yanzu, don akwai wanda ya kamata a bashi dama ya ɗora akan abin da ita wannan gwamnatin ta yi, to Injiniya AA Sule. In ka lura wannan gwamnati, abin da ba mu sani ba yanzu mun san shi. Hanyoyi ko ta ina mai da jiha kamar Lagos. Shi ma irin wannan tunanin ne a ran shi da yake hakidan shi ɗaya ne da wannan gwamnati. In ka yi kusancin shi da gwamnati, ka san cewa lallai kan ɗan juma ne da ɗan juma ne. To ka ji dalili na kenan.
Idan na fahimce ka, a cikin ƙudurorinsa da manufofinsa, kana ganin zai iya ɗorawa daga abin da wannan gwamnati ta na da za ta gabata take?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To, ga dukkanin alamu a wannan tafiya ta ku, shin kuna ganin alamomin nasara?
To alhamdulillah, ka san Bahaushe ya ce juma'an da za ta yi kyau ba ma wai daga Laraba ba, tun daga Litinin za ka ga wannan juma'a mun ganta ma tun ranar Asabar. Wannan tafiya ce mai kyau, kuma idan ka lura mafi yawancin masu neman wannan kujera su ke bin jama'a, su yi kiɗa, su yi rawa, su kira a zuwa kalle su. Shi kuma injiniya kiɗan kawai yake yi, 'yan rawa da 'yan kallon da kansu suke zuwa ba tare da an nemi su ba. So ban taɓa ganin tafiya mai alamar nasara kamar da ka faɗa. Na yi siyasoshi da yawa, na yi tare da su Atiku, Obasanjo, 'yan takarar gwamna, ko shi wannan gwamnan da yake kan kujera tare da shi muka yi ɗan abin da za mu yi, amma ban taɓa ganin tafiya mai farin jini irin na Injiniya AA Sule. Tunda ni kan kaina da nake so naka, ko yau a gidana akwai wasu masu sarauta da suka zo. So mutane ne ke kawo kansu, ba kamar yadda sauran 'yan takara su suke bin jama'a, jama'a suna gudu ba. Mu nan jama'an ne ke bin mu, saboda sun hangi nasara. Kuma ita siyasan kenan ma, inda ka hangi nasara ka je ka shiga wurin. So ina ganin wannan juma'a mun ga kyan tun daga Asabar.
To Allah ya samu dace. Masu kallon, da fatan kuna gamsuwa kuma kuna fahimta daga abin da muke tattaunawa.
Amin.
A ranka shi daɗe, tambaya ta ta ƙarshe ko ta kusa da ƙarshe shine, idan na fahimci siyasa a jihar mu, jihar Nasarawa, duk da ba jaririyar jiha ba ce, 'yan siyasun ne ko kuma masu zaɓe ne jarirai, tunda su ne suke hankalinsu baya kaiwa ga abin da ya dace. Su wani ƙoƙari kuke wajen wayar da kan al'umma don su gane cancantar ɗan takarar nan naku?
To, wato kamar na faɗa maka da farko, shi Allah madaukakin sarki da ya halicci ran da ya halicce ka, ya halicci akuya. To ita akuya, ran da aka haife ka aka haifi akuya, rana akuya ta tashi ta sha maman uwanta. Kai in aka barka a wurin sai ka mutu. To amma a time na tafiya sai Allah kuma baka basira fiye da akuya. Za ta ci kashi, ta ci tabo. Kai kuma sai abinci ma sai an dafa, an sa magi, an yanka, an yi wannan, an tsaftace shi kafin ka ci. Kaga basirar Allah. So idan ka fito ka gaya ma jama'a wai kai baka san mutumin kirki ba ko baka san waye kamata ka zaɓa ba, wannan aiki da gangan ne. Tunda Allah maɗaukaki da kanshi ya ce zaɓen nan ma dole ne, wajibi ka yi shi. Idan da Ibo da Ibo suka tsaya ko Bayarabe da aka ce kai da kake ganin ba kabilan kan, idan zuciyanka ya raya maka ɗaya zai fi ɗaya adalci, an ce ka fita ka zaɓi mai adalci. Ba ce ma sai addininka ko yarenka ko kabilanka tukun za ka yi zaɓe ba. To balle zaɓe ga Bala ga Yakubu, ka sani sare Yakubu ya aiki, ga record nashi na hargowa da hargegeniya. Bala ya aiki, ka san ga record nashi, clean record, ba shi da wani tabo ko ɗaya jikin shi. Kuma ka zauna ka ce baka san mutumin kirki ba, ba kama an taɓa tura mu hukumar shirwa just ka ce baka san mutumin kirki ba, baka ma kanka adalci.
Mamaki ma an taɓa tura mai
To wani abin da muke yi na da gangar shi ke zuwa yake shafar rayuwar 'ya'yanmu a yanzu. Ba mu kaga ababba gashi nan komai ya hargitse saboda rashin tunani kafin a yi zaɓe. Ina roƙon mai zaɓe, kamar da Allah ya bashi basira, Ya yi amfani da wannan basirar ya kuma ci gajiyar basira. Fata Allah ya samu dace.
To a ƙarshe, wani fata za ka yi wa shi kan shi Excellency Engineer AA Sule akan wannan harka da ya sa a gaba?
Wanda nake ma Injiniya AA Sule fata, tun na riga na tabbatar mutumin kirki ne, sai dai in roƙi mishi Allah ya bar shi ya ɗore da wannan hali har zuwa ƙarshen rayuwar shi. Amma tunanin wani ya hau mulki ba zai adalci ba, wannan ba shi a zuciya na, ba AA Sule ba ne. Fata na da shi, Allah ya bar shi akan wannan hali nashi na adalci da tausayi har ƙarshen rayuwar shi.
To masu kallon mu, laifin daɗi karewa. Duka duka na muka zo ga ƙarshen wannan ɗan takaitaccen tattaunawa. Sannan muna muku albishir, idan ya sake ba mu lokacinsa kamar kullum, duk da cewa mai ba da lokacin ne, duk lokacin da muka buƙace shi za mu sake gayyato muku shi a cikin wannan fili mu masa tambayoyi waɗanda muka ji hasashen shi daga gare ku. Nake cewa wassalamu alaikum. Sunana Hussein Muhammad.